Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, musamman karawar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da abokiyar karawanta na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Las Palmas a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Dole mu dubi wannan wasa ƙwarai da gaske tsakanin waɗannan jerin ƙungiyoyi guda biyu domin tabbatar maka da cewar ga yanda wannan wasa zai gudana tsakanin ɓangarorin guda biyu a daidai wannan lokaci. Za mu dubi wannan wasa. Daga bisani za mu dangana gasar cin kofin zakaru ƙwarai da gaske dole mu, saboda fa tabbas na kwana biyu ina so in yi bayani dangane da wannan gasa na cin kofin zakaru, amma abin da yake yawo a cikin kaina shine ko da na yi lokaci zai wuce za a manta. A halin yanzu da ake shirin yin sabon jadawali dangane da wannan gasa na cin kofin zakaru da jerin ƙungiyoyi za su tunkari junansu a sabon salo na wannan gasa da aka kawo, zan warware maka bayani ɗaya bayan ɗaya dangane da wannan gasa na cin kofin zakaru insha Allah idan ka kasance tare da ni, yayin da za ka ji bayanai dangane da shirin da ake yi domin rarrabe jadawali na wasannin rukuni a gasar ta cin kofin zakaru na shekara ta 2024 zuwa 2025. Daga nan za mu tsindama kasuwar musanyar 'yan wasa zuba da cewar saura 'yan kwanaki kalilan kafin a ɗinke wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa, inda jerin ƙungiyoyi suka riƙe wuta. Birnin Manchester abubuwa suna gudana ƙwarai da gaske, musamman ɓangaren ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, wanda fa ƙwarai da gaske ta riƙe wuta kan maganan sallamar da ɗan wasa Jadon Sancho a wannan kasuwa, yayin da take yunkuri na ganin cewa ta inganta tauga ko Raheem Sterling za ta kako Ben Chilwell. Ka kasance tare da ni, zan jaddada maka insha Allah. Liverpool ta kammala yunkuri domin ganin cewa ta ci fano ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Juventus. Muna ɗauke da cikakken bayani dangane da Federico Chiesa da Liverpool, yayin da a Barcelona zaka ji bayanai da suka tabbatar da raunin ɗan wasa Marc Bernal, wanda ya samu mummunan rauni a karawar Barcelona da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Rayo Vallecano. Zaka ji dukkan waɗannan bayanai insha Allah. Sansanin Chelsea shirin tunkarin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Servette da suke wasan neman tikitin shiga gasar cin kofin Conference. A duka dai za mu warware maka wannan bayani Allah ya da a cikin wannan tattaunawa, yayin da za mu dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG. Nan ma akwai bayanai ƙwarai da gaske dangane da wannan ƙungiya kafin ɗinke wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa da zamana cewar an kulle ta gabaki ɗaya. Arsenal ma a iya cewar yanzu ta kammala cefane, amma fa akwai sauran yunkurin ta guda ɗaya na ganin cewar ta sallamar da 'yan wasa a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. Akwai bayani kan makomar mai tsaron raga Aaron Ramsdale na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal din, yayin da za mu ji wani ƙarin bayani da muka samu dangane da Mikel Merino da ya kammala sauya sheka zuwa ƙungiyar ta Arsenal a 'yan kwanaki 2 zuwa 3 da suka gabata a daidai wannan lokaci. Kafin mu dangana cikin wannan tattauna baki ɗaya, dole ne mu mika saƙon godiya na musamman ga Murtala ɗan Faske na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, wanda fa tabbas ya turo saƙo mai kauri ya ce a ɗaure data, kuma data ta ɗauri ƙwarai da gaske da kyau, kuma shi yasa a daidai wannan lokaci za mu tsinduma cikin wannan tattauna domin ganin cewar mun kama maka cikakkun bayanai dangane da abubuwan da suke faruwa a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa, har ma da sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona Murtala ɗan Faske, duk da cewar ƙungiyar tana fuskantar ƙalubale a daidai wannan lokaci, amma ba shi zai hana mu shiga cikin ƙungiyar ba. Amma halin yanzu mu faro daga karawar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid da wato ƙungiyar ƙwallon gaba ta Las Palmas, inda Madrid za ta kai ziyara filin wasa na Gran Canaria domin ganin cewar jerin ƙungiyoyin guda biyu sun tunkari junansu. Ka san me? Sharhin wasa ya fi wahala, amma ni nake so yanzu a rufe wannan kasuwar shan musanyar ɗan wasa, saboda billahi lazi wahalar da nake sha wajen bincike kwanaki biyun nan abin yana bani wuya, ina ga maka sai a hankali, saboda bayanan sun yi yawa. Wani abun ma baka isa ka ɗauke shi yadda yake ba, dole sai ka fahimci menene ma abin da ake ƙoƙarin faɗa, saboda ka isar da saƙon da ya kamata a ce ka isar ga kunnuwan mutane. Ka san sharhin wasa kafin buga wasa sharhin sa wannan da ɗan sauƙi, saboda abubuwan da zaka bincika ba su da yawa, kuma zaka ɗan yi duba ne dangane da lafiyar ƴan wasa da sauransu. Amma sharhin bayan wasa shi yasa ba kowa ke sharhin wasa ba. Zaka ga wasu kawai labarin suke karanta maka kai tsaye shikenan su ga maka. Duk da mu muna tsunduma mu warware bayanai ɗaya bayan ɗaya dangane da jerin kasuwar ƴan wasa da ƙungiyoyi suke yunkuri na ganin sun ka ƴan wasa sosai ma ko ba wai muna ka bayanin kai tsaye mu ga maka ba, sai mun warware maka shi dan ka fahimci abin yadda yake. Amma a rufe kasuwan nan dala da nabi ka sharhin wasan ma yafi mu da haka mu ci gaba da sharhin wasannin muna ɗaukan bayani ya ma fa rufin asiri da kwanciyar hankali. Duk da na san za mu saka kafan wando da ɗaya da mutane da yawa ƴan Manchester kan ma mun saka da su. Mu je zuwa dai kowa ma za mu saka kafan wando ɗaya da shi, saboda ni da ban barkwa ba, duk tashin hankali kawai muke yi a kodayaushe, musamman idan wasanni suna gudana. Amma mu ajiye wannan bayani a daidai wannan lokaci, mu tunkari wannan karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid za ta yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Las Palmas a filin wasa na Gran Canaria.
Las Palmas a wannan kakar ƙwarai da gaske ta sauya mai horaswa. Ita ko Real Madrid sallamar da ɗan wasa Toni Kroos da ta yi a wannan kasuwa domin ganin cewar ta tunkari wannan kakan wasa ba tare da shi ba. Duba da cewar ɗan wasan ya jingina takalmansa ya ɗan jirkita tawagar. Duk da cewar Kylian Mbappe ɗan wasa ne wanda ya shiga cikin sansanin ƙungiyar ta Real Madrid, amma har yanzu magoya bayan ƙungiyar ba su samu abin da suke tsammani ba, musamman idan kai da akari da irin rawar da ɗan wasan ya taka a wasanni guda biyu a gasar La Liga ta ƙasar Spaniya, wanda ba ƙwarai da gaske babu ƙwallo a raga har yanzu a cikin waɗannan jerin wasanni da ya murza. Carlo Ancelotti mai horas da 'yan wasan Real Madrid na ga yana jawabi, yana cewar ya gaya Toni Kroos idan har ya yanke hukuncin dawowa ƙwallon kafa, to kamar yadda suke tattauna a waya, kira shi a waya kawai, wayar sanatar hu su tattauna, a buɗe masa ƙofa domin ganin cewar ya koma ƙungiyar sa ta Real Madrid ya ci gaba da mursa lida. Amma wannan wasa babu Toni Kroos ƙwarai da gaske, kuma abin da zan so in zuba ido akan shine shin yaya ne Carlo Ancelotti zai tunkari wannan wasa, duk da akwai ƙwarin gwiwa a sansanin ƙungiyar ta Real Madrid na cewar nan ba da daɗewa ba ɗan wasa Kylian Mbappe zai zira ƙwallaye tare da Vinicius Junior, wanda har yanzu babu ɗan wasa guda ɗaya cikin su da ya taɓa zare a wannan kakar, duk da hauragiya da aka yi kafin tunkarin wannan kakar wasa na cewar Vini da Kylian Mbappe za su kar mutane, za su zira ƙwallaye da dama wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Shin mai horoson zai ci gaba da tafiya da waɗannan 'yan wasa ne, ko ku a'a 'yan wasan da ya sanyo daga banci suka tunkari ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Valladolid a wasan su na biyu a gasar La Liga mintuna 42 mintuna 45 na biyu a wannan wasa suka tallafa ƙungiyar ta samu nasara, za su taka rawar gani a wannan karawa? Shine abin da za mu fi mai da hankali mu ga shin menene Carlo Ancelotti zai zo da shi a wannan wasa ƙwarai da gaske. Amma dai abu guda ɗaya da zan gaya maka shine tabbas ɗan wasa Kylian Mbappe tare da Vini za su tunkari wannan wasa, saboda fa ƙwarai da gaske samun ƙarin lokaci da za su yi a filin wasa suna murzale da tare, wannan zai ƙara musu fahimtar juna a filin wasa. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Las Palmas ta kasance ƙungiyar da take cikin gwagwarmaya a halin yanzu, saboda wasannin ta 16 a gasar La Liga ta ƙasar Spaniya a jere da suka gabata bata samu nasara a ko ɗaya daga cikinsu ba. Wasa 16, duk da kwacewar kafin waɗannan wasanni ƙungiyar tana taka rawa a wannan filin wasa nata na Gran Canaria. Real Madrid a iya cewar an shimfiɗa mata jan kafin ne kawai da zo ta taka domin ganin cewa ta kwashi maki uku a wannan wasa. Amma za mu fi mai da hankali ne dangane da irin ci gaba da za mu gani daga cikin wannan tawaga na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, musamman yanayin rawar da shi Mbappe da Vini Junior za su taka da kuma tsakiyar filin, shin wani haɗaka ne zai haɗa, kuma yaya abin zai kasance a tsakiyar fili a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid din wannan wasa da za su fafata. Mai horaswa Carlo Ancelotti ya yi bayani ƙwarai da gaske kafin tunkaran wannan wasa, wanda fa ƙwarai ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid tana samun ƙarin ƙwarin gwiwa kafin tunkaran sa, musamman idan kai la'akari da cewar lokaci na ƙarshe da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Las Palmas ta doke Real Madrid shine watan Maris ɗin shekara ta 2017. Real Madrid a halin yanzu ƙungiya ne wanda mai horas da ita Carlo Ancelotti ya tabbatar da cewa jerin 'yan wasansa sun shirya domin tunkaran wannan wasa, yayin da Jude Bellingham shi kaɗai ne ɗan wasan da yake jinya tare da Eduardo Camavinga da kuma David Alaba. Muna ɗauke da bayanai dangane da raunin David Alaba ƙwarai da gaske a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, musamman da mai horaswa Carlo Ancelotti ya tabbatar da cewar ɗan wasan yanzu haka ya dawo kan ciyawa ya fara guje-guje, amma Real Madrid a cewar rahotanni ba ta da tabbaci har yanzu na takamaiman lokacin da wannan ɗan wasa zai dawo. Duk da wasu rahotanni sun bayyana cewar ana hasashen watan Oktoba ko Nuwamba shine lokacin da Real Madrid take dakon dawowar David Alaba, amma dai Carlo Ancelotti ya jaddada cewar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ta yadda da wannan ɗan wasa, ta kuma ba shi fata mai kyau yayin da take dakonsa a duk lokacin da ya kammala murmurewa zai dawo ya ci gaba da fafata wasanni wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid a gasar La Liga da ma gasar cin kofin zakaru idan har ba karkare wasannin rukuni an kuma dangana zagaye na 16 ko kuma ƙungiyar ba ta yi adabo da wannan gasa na cin kofin zakaru ba, idan zan faɗi bayanin a haka. Real Madrid a daidai wannan lokaci raunukan 'yan wasa suna ƙaruwa a cikin togar, amma bayanai sun tabbatar da cewa Real Madrid tana gudanar da wani abu na musamman a cikin togarta a halin yanzu na ganin ta shawo kan irin waɗannan matsaloli. Dan fa tabbas bayanan sun tabbatar da cewa Real Madrid tana mai da hankali sosai domin ganin cewa ta kare 'yan wasanta daga samun munanan raunuka a wannan kakan wasa mai kama, saboda tana mai da hankali kan gajiyan 'yan wasa da kuma ba su cikakken bacci domin su huta, kuma su tunkari wasanni ta hanyar da ya dace cikin kwanciyar hankali da kuma ƙoshin lafiya, kamar da bayanai suka tabbatar. Rahotannin sun jaddada cewa ƙwarai da gaske ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ƙungiya ne wanda a daidai wannan lokaci Ta zuba ido ƙwarai da gaske kan wannan lamari, musamman raunuka da aka samu a baya bayan nan na jerin 'yan wasa da suka samu munanan raunuka a gwiwansu, irin su David Alaba shi karan kansa wanda yake jinya, da Militao na ƙungiyar ta Real Madrid da kuma Thibaut Courtois daga sun yi jinya. Shi yasa Madrid a halin yanzu ta mai da hankali sosai kan wannan yunkuri nata na ganin ta samu wato bayani mai kyau dangane da maganar raunukan 'yan wasan, an kuma rage su ƙwarai da gaske a cikin togar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. A gefe guda, mai horaswa Carlo Ancelotti an bayyana cewa yana son Dani Ceballos ya zauna a cikin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Amma Ceballos yana so ya bar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid a wannan kasuwa saboda yana so ya fita da je samu ƙarin mintunan taka wasa. Kakan wasan da ta gabata, Dani Ceballos ya buga mintuna sama da 900 a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Amma ɗan wasan yana ganin corin kakan wasan da ta wuce kafin wannan ya buga sama da mintuna 1000, abinda kuma yake harin samu kenan a kakan wasa mai kama ko kakan wasa da muke ciki, shi yasa yake son barin ƙungiyar. Madrid tana son ajiye Dani Ceballos, Carlo Ancelotti yana son Dani Ceballos, amma damuwar shine Dani Ceballos yana son barin Real Madrid. Ita kuma Madrid tana zaune ne akan ka'idan cewa duk wanda ya tunkare ta yace mata yana so ya tafi, ƙofa a buɗe take, a buɗe masa kuma ya tafi ya je ya kama duk kowace ƙungiya ne ke son kamawa. Real Betis ke kan gaba a cikin jerin ƙungiyoyi da suke yunkurin ɗaukar ɗan wasa Dani Ceballos. Bayanan sun tabbatar da cewa Real Madrid a halin yanzu ta koma kan teburi ta kuma shiga nazari tare da tattauna tsakanin mahukunta na cewa shin lokaci yayi ne da za su koma kasuwar musanyar ɗan wasa domin inganta tawaga, musamman idan Dani Ceballos ya adabo da wannan ƙungiya. Sani Finisha na Real Madrid shine ya kira ni yana mun tambaya dangane da shin yaya gaskiyan wannan labari. Kwarai da gaske bayanan sun tabbatar da cewa idan har Ceballos ya bar Real Madrid, to Madrid za ta koma kasuwa domin cefano wani ɗan wasan tsakiya wanda zai shigo domin ya tallafa mata. Saboda Ancelotti yana ganin wasanni da dama da ke tafi a gaban ƙungiyar yana iya zama ƙalubale ga ƙungiyar, musamman idan ta samu ragin ɗan wasa guda ɗaya a tsakiyar fili a halin yanzu, wanda Dani Ceballos ya riƙe wuta domin ganin cewa ya bar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid din a wannan kasuwa ta musanyar ɗan wasa, kamar da bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci. Bara dai mu zuba ido kan lamarin maganin da zai kasance nan da 'yan kwanaki masu zuwa, duk da cewar lokaci kaɗan muke da shi a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. A sansanin Real Madrid ɗin har yanzu, mai horar da ita fitacce Carlo Ancelotti an masa tambaya dangane da sabon salo da aka kawo na gasar cin kofin zakaru. Carlo Ancelotti ya bayyana cewar a halin yanzu bai isa ci komai ba, saboda gasar ba a riga an fara murza ta ba, kuma a shirye ki domin ganin cewar ya tunkari wannan gasa. Ya ce dole ne su yi haƙuri domin ganin cewar sun kalli wannan gasa sun ga da take kafin su yi bayani akai. Ya ce nan da shekara guda nan ne za a iya masa tambaya domin ya warware bayani dangane da wannan gasa na cin kofin zakaru, kuma ya yi bayanin cewar wani canji yana iya zama canji mai kyau ga gasar da kuma duniya baki ɗaya. Mutsindima gasar ta cin kofin zakaru a halin yanzu ta zo da sabon salo ƙwarai da gaske, kamar yadda kake ke ganin ana murza wasanni a gasannin league, haka za a koma buga gasar cin kofin zakaru, musamman ɓangaren teburin wannan gasa yadda zai kasance. Yanzu babu maganan a saka jerin ƙungiyoyi guda huɗu a kowane rukuni, a'a, ba haka za a yi ba. Jerin ƙungiyoyin aka yi daga na 1 zuwa na 36 a gasar ta cin kofin zakaru gabaki ɗaya. Waɗannan jerin ƙungiyoyi daga na 1 zuwa na 36 an saka su a rukunai kuma duk tukunya daban-daban har guda huɗu, wanda a cikin waɗannan tukunya akwai jerin ƙungiyoyi manya-manya daban-daban. Zaka ga rukuni kamar da kake gani na farko wanda ya kasance tukunya ne da ke ɗauke da mashahuran ƙungiyoyi irin su ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City, Bayern Munich, Real Madrid, PSG, Liverpool, Inter Milan, Borussia Dortmund, RB Leipzig da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Tukunya na biyu na ɗauke da Bayer wato Bayer Leverkusen, Atletico Madrid, Atalanta, Juventus, Benfica, Arsenal, Club Brugge, Shakhtar Donetsk da kuma AC Milan. Yayin da tukunya na uku ke ɗauke da PSG, wato Feyenoord kai afuwa, akwai ƙungiyar ƙwallon gaba ta Sporting Lisbon, PSV Eindhoven ɗin karan kanta, wato akwai ƙungiyar ƙwallon gaba ta Zagreb kenan, Dynamo Zagreb, ga Salzburg, ga kuma ƙungiyar ƙwallon gaba ta Crvena ZZ da kuma Young Boys da Celtic duka a cikin wannan tukunya na uku. Tukunya na huɗu na ɗauke da Slovan Bratislava, akwai ƙungiyar ƙwallon gaba ta Monaco, Slavia Praha, Stuttgart, Sturm Graz da kuma Stade wato Brostos a cikin waɗannan jerin rukunai da kake gani, wato tukunya daban-daban har guda huɗu da ke ɗauke da fitattun ƙungiyoyi idan ka dubi lissafin yadda yake domin shirin tunkarar wannan gasa. To waɗannan tukunyoyi da ka gani guda huɗu, kowane tukunya idan aka zo kansa, musamman tukunyan farko, ƙungiya ɗaya kawai za a ɗauka tak in aka zo ga maganar buga wasanni kenan.
Ƙungiya ɗaya za a ɗauka tak daga cikin wannan tukunya, sai kuma haɗa ta da jerin ƙungiyoyi guda biyu daga cikin kowane tukunya. Dan wasannin sun koma guda takwas, kuma muna da tukunya ne guda huɗu. To in zaka buga wasa takwas, kaga a kowane tukunya sai an ɗauka maka ƙungiya guda biyu kenan. Ƙungiyoyin kuma za su kasance daban-daban za ka buga da su. Shi yasa ya zama da cewar sai an fito maka da abokan karawa guda takwas daban-daban kenan. A cikin waɗannan jerin ƙungiyoyi guda takwas daban-daban, za ka buga wasa da huɗu a gida, za ka buga wasa da huɗu a waje. Shine bayanin yadda ya zo. Kuma a cikin waɗannan wasanni maki uku da aka saba ɗiba a rukuni shine maki guda uku da kake da su a cikin wannan wasanni kowane ɗaya daga cikinsa da zaka fafata. Yawan makin ka shine zai ajiye ka a matakin wannan teburi na gasar ta cin kofin zakaru. Ya zama na cewar in kana da maki fiye da kowa ka lashe duka wasannin ka guda takwas baki ɗaya, zaka sama saman wannan rukuni. Sai dai idan akwai bambancin ƙwallaye da kazara ko kuma wani abu makamancin haka, shine zai kasance bambanci tsakanin jerin ƙungiyoyin da za su zauna a cikin wannan rukuni. Daga na ɗaya zuwa na takwas za su tsallake zuwa zagaye na 16 kai tsaye. Daga na tara zuwa na 24 za su fafata a tsakaninsu domin a samu jerin ƙungiya guda takwas da za su bi wannan takwas na farkon su dangana zagaye na 16 a gasar cin kofin zakaru. Kaga an samu 16. Daga na 25 zuwa na 36 kuma sai su tattara kayan su tafi gida. Babu maganan gasar cin kofin Europa, sai dai kai ka koma gida ka shirin tunkaran kakar wasa mai zuwa. Ka ji sabon salon da wannan gasa ta zo da shi ƙwarai da gaske. Ba maganan a rukuni ka buga wasanni da jerin ƙungiyoyi guda uku gida da waje, a'a babu shi yanzu. Babu maganan a yi lissafin wani buga wasanni da jerin ƙungiya guda ɗaya ka buga, a'a wasa ɗaya zaka buga da kowa, kuma wasannin zai zama da cewar guda takwas ne, huɗu a gida huɗu a waje. Yawan makin ka, yanayin damar da zaka samu na tunkaran zagaye na gaba a wannan gasa na cin kofin zakaru da zagaye na 16. Za a karrama fitaccen ɗan wasa Cristiano Ronaldo a wannan biki wanda ya lashe takobin cewar tabbas a halin yanzu harin ƙwallaye 900 yake, daga nan sai lissafin dubu. Buhari lawan shugaban buga ba Real Madrid ƙwarai da gaske muna tattauna da shi, nace Ronaldo matsala ne da shi. In ya ci 900 ma zai ce dubu dama kamar da faɗa dubu yake hari. In ya ci dubu kuma zai ci maka 1,200, daga nan zai ci maka 1,200, haka yake. Shi a in ne ba ya jingine takalmansa ba akwai sauran matsala kawai. Amma za mu zuba ido mu ga wannan bikin da zai kasance, wanda fa tabbas akwai yiwuwar shi ma Vinicius Junior za a karrama shi a matsayin fitaccen dan wasa na gasar ta cin kofin zakaru, yanayin tallafin da ya ba Real Madrid ta lashe wannan gasa a kakan wasan da ta gabata. Mu dangana shagon Ana Ruwa Herbal Medicine a daidai wannan lokaci mu kammala ɗaukan wannan sako, yayin da daga bisani sai mu ci gaba da ɗaukan bayanai da muke ɗauke da su a sassa daban-daban a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. Saboda fa tabbas shagon Ana Ruwa Herbal Medicine shago ne wanda ya kasance ya ƙaro wulaƙanci ƙwarai da gaske a ɗan kwanakin da suka gabata. Saboda fa tabbas a ko ina kake a cikin jerin manyan ƙasashen nahiyar Afirka kamar yadda kake gani, zaka iya mallakar maganin ka cikin kwanciyar hankali, musamman idan kana ƙasar Senegal ne ko Cote d'Ivoire ko Togo, ko kana ƙasar Ghana ne ko a Sudan kake ko Uganda ko a ƙasar Angola ko Kamar ko Algeria ko a ƙasar wato Burkina Faso kake ko Chadi ko Jamhuriyar Benin ko Libya ko ƙasar Mali ko ƙasar Liberia ko Gabon kake. In Allah ya da magani zai isa duk inda kake a daidai wannan lokaci. Ko kana ƙasar Niger ne a birnin Agadez ko Arlit ko Niamey ko kuma Zindar, duka insha Allahu magani zai kai maka duk inda kake da yardan Allah. Ka dangana shagon Ana Ruwa Herbal Medicine kawai ba tare da ɓata lokaci ba. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ko a wannan mataki idan muka dangana wannan shago, ƙwarai da gaske a wannan shago duk wata matsala da kake fama da ita, in dai sunan da rashin lafiya ne ka je wannan shago insha Allahu ka yi ban kwana da shi. Saboda fa ƙwarai da gaske a wannan shago akwai magunguna masu nagarta tare da tasiri wanda za su tallafa maka domin ganin ciwon ka murmure. Musamman maganin sa na Me and You idan ka dubi lissafin yadda ke, saboda wannan magani na Me and You magani ne mai nagarta ga tasiri ga kuma amfani. Magani ne da zai kawo maka sauƙin zuriya dangane da jerin cututtuka da suka haɗa da matsalar mahaifa, matsalar haihuwa, ciwon ƙirji, ƙaiƙayin gaba, cututtuka da mata suke fama da shi wajen yin al'ada, ciwon ido ko tari ko cututtuka da ake ɗauka wajen yin mu'amala da iyali. Duka dai idan ka mallaki wannan magani da kake gani na Me and You, insha Allahu shikenan kai ban kwana da wata matsala mai suna rashin lafiya da yardan Allah. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ne kacal zaka iya samun wannan magani mai tasiri da kuma amfani. A wannan shago akwai maganin sa na Red Lion, magani ne na ƙarfin gaba. In har kai namiji ne ka mallaki wannan magani, insha Allahu magana ya riga da ya kare. Saboda fa tabbas zaka samu biyan buƙata a daidai lokacin da ya dace tattare da wannan magani na wato ƙarfin gaba. Tabbas za ka yi ban kwana da duk wata matsala na ƙarfin gaba kuma za ka samu abin da kake buƙata a daidai lokacin da ya dace.
Ga maganin sa na hawan jini a wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine. In kana fama da matsalan hawan jini, kawai ka je ka ce musu hawan jini ne damuwarka, za a baka maganin da ya dace da matsalan ka, kuma sai dai ka zo ma kai godiya a ƙarshe, saboda fa insha Allah kwalliya za ta biya kuɗin sabulu, za ka samu sauƙi. Ga maganin cutar kansa. Cutar kansa cuta ne wanda ake gwagwarmayar samun maganin ta asibitoci, amma a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine irin cikin kwanciyar hankalin da 'yan silallanka kaɗan za ka samu wannan magani ka kuma yi amfani da shi, kuma insha Allah shikenan ka yi ban kwana da duk wata matsala mai suna wato matsala ta cutar kansa. Ga maganin su na cutar koda. In kana fama da matsalan koda, ana gwagwarmaya malam, an yi tashi faɗi gwagwarmaya yau da gobe, ka je wannan shago ka ce musu ga damuwar ka cutar koda ne. Kana shan wannan magani shikenan ka yi ban kwana da matsalan koda da yardan Allah. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine akwai maganin sa na cutar ulcer. Kana shan wannan magani na cutar ulcer sai dai maka neme ni ka gode mu, saboda ulcer kam kun yi hannun riga, ta bi yamma ka bi gabas, saboda gabas nan ne inda ya dace ka bi saboda samun tsira da kwanciyar hankali da yardan Allah. Za ka iya lalubar wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine akan 08025307274 da kuma 07033773112 kamar da kake gani, wanda su ne jerin lambobi guda biyu wanda idan ka lalubi wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine shikenan kai kam ka yi ban kwana da duk wata matsala na matsalar rashin lafiya wanda yake cikin jikinka insha Allah. Mu tsallake shagon Ana Ruwa Herbal Medicine a daidai wannan lokaci mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City, saboda ba tabbas Manchester City ƙungiya ne wanda bai horar da ita wato Pep Guardiola ya taka rawa na musamman ƙwarai da gaske a cikin sansanin ƙungiyar, saboda bayanai sun tabbatar da cewa mai horaswa ne wanda a halin yanzu ya ɗauki kowane jami'i da ɗaya daga cikin mutane wanda suke aiki tare da su, wato tawagar ma'aikata da suke tawagar farko na Manchester City, ya ba kowa kyautan fan 10,000. Kamar da akwai kuɗi a Manchester City ne ba. Ya ba kowa kyautar nawa fan 10,000 ya ba su duka ɗaya bayan ɗaya saboda rawar da suka taka, musamman kakan wasan da ta gabata da suka samu nasarar girgiza gasar ajin Premier, suka kafa tarihi da lashe wannan gasa karo biyar a tarihi. Pep Guardiola kenan mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City da ya taka wannan rawa, kuma ƙwarai ya cancanci mu na musamman yayin da yake ba su ƙwarin gwiwa na shirin tunkarin wannan kakar wasan, saboda ya zama da cewar babu kama kafan yaro, aiki za a yi tukuru domin ganin cewar City ta makale a matakin da take kuma ta sake lashe wannan gasa na cin kofin Premier tare da harin gasar cin kofin zakaru da suke a daidai wannan lokaci. Har yanzu a cikin sassanin Manchester City, Rodri ya da atisaye ƙwarai da gaske, ya kammala murmurewa. Bayanai sun tabbatar da cewa ya da atisaye, amma fa dan wasan harinsa shine bayan hutun wasannin ƙasashe, idan aka buga wasannin ƙarshen makon nan yawa shikenan an tafi hutun wasannin ƙasashe, zai samu mako biyu kuma du yana shirin tunkarin waɗannan wasanni. Daga an dawo tsakiyar watan Satumba lokacin da kakan za ta ɗau ɗumi da gaske, to a nan ne Rodri shi ma zai dawo domin ya shiga wannan fafutuka da City za ta fara yi domin girgiza manya-manyan kofuna ƙwarai da gaske. Rodri ya kasance kamar shine kashin bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City, kuma a shirye yake domin ganin cewar wannan kakar ma ba a bar shi a baya ba, ya tallafa ƙungiyar ta Manchester City ta kai bantanta. Manchester City da alama ita ma ta gama cefane a wannan kasuwa. Saboda bayanai sun nuna cewar ƙungiyar ta Manchester City a wannan mataki ƙungiya ne wanda mai horas da ita Pep Guardiola tare da Txiki Begiristain, wanda shine kasance gwani, suke aiki kuma tare da Pep domin ganin cewa sun inganta tawagar ƙungiyar ta Manchester City, sun kuma ba Pep Guardiola abin da yake buƙata, musamman Txiki Begiristain din tare da Ferran Soriano. An bayyana cewa sun yanke hukunci yanzu wannan ƙungiya ta Manchester City ta kammala, babu wani abu da take buƙata, za su tafi da wannan tawaga da suke da shi, kuma suna ganin tawagar za su kai ta ga tudun mun tsira a wannan kakar wasan, wanda za su kai ta har ƙarshen kakan wasa kafin su yi yunkuri na ganin cewa sun inganta wannan tawaga ƙwarai da gaske. Bayanan su nuna cewa Pep Guardiola ana ganin shi ma ya gamsu da wannan bayani, kuma a shirye yake na ganin cewa ya tafi a hakan sai ci gaba da murza wasanni. To dama me suke buƙata? Kuna da Kevin De Bruyne, kuna da Erling Braut Haaland a benci, kuna da su Gundogan wanda suna nan, ga su Bernardo Silva, su Jeremy Doku, ga Savinho, kun kawo sai mene da kuma kuke so? Shine ai ba wani abu da City take ko haka sun shirya, saboda nagartansu ne baka saka dora alaman tambaya akai da gogewansu da iyawansu da kuma sanin ya kamatansu a wannan gasa na Premier ba. Babu ya irin su ƙungiyar da lashe gasa sau huɗu kan ai ka san dama ba wani korafi da ya rage ko kuma wani alaman tambaya akan su, sai dai kawai idan tsiya ya tashi tsiya, ka san kullo yanzu kawai kana gani ka shirya sai ta nuna maka ba wani shirin da kai. Amma mu je shagon Bala Special Suya mu ƙara gyara kanmu a daidai wannan lokaci, yanda idan muka dora sai dai fa kawai mu kammala ta a sauran bayanai da muke ɗauke da su musamman a birnin Manchester a daidai wannan lokaci.
Tabbas idan ka dangana shagon Bala Special Suya zaka ci nama mai daɗi ƙwarai da gaske, sai dai idan baka je ba. Amma ko idan ka je, ƙwarai da gaske zaka dawo gobe domin ganin cewar an baka irin wannan nama da ka samu mai inganci, ka ci kuma ka dawo washe gari saboda a ƙara maka ƙwarai da gaske. A shagon Bala Special Suya akwai nama mai kuli da mara kuli. Duk wanda kake buƙata zaka same shi domin ganin cewar ka samu wannan nama ka yi aiki da shi ta hanyar da ya dace. A shagon Bala Special Suya zaka samu hanta da koda, wanda ƙwarai duk inda ka samu nama ka san cewa akwai hanta kuma akwai koda, ga kuma kaza da jaja kenan. In kana buƙatar ta ka je wannan shago na Bala Special Suya domin ganin cewar ka mallaki kazarka, ka samu abin da kake buƙata cikin kwanciyar hankali. Ba fa nan suka tsaya ba, akwai masa akwai gurasa. Ka san kowa da yake buƙatar nama mafi akasarin lokuta yana son masa yana son gurasa, to akwai shi a wannan shago. Ga jijiya ga kuma gitta, duka dai a cikin namomi da ake samu a wannan shago na Annab Bala Special Suya cikin kwanciyar hankali zaka same shi idan har ka dangana shagon su da ke lamba 7 Aliyu Turaki Road a unguwar Sarki a cikin jihar Kaduna. Ka dangana wannan shago domin ganin cewar ka mallaki naman ka cikin kwanciyar hankali cikin sauƙi. Nama mai inganci ga tasiri, nama mai matuƙar amfani wanda ƙwarai da gaske in ka mallaki shi gobe zaka dawo domin ganin cewar an ƙara maka. Ba fa nan suka tsaya ba, akwai yaji ba. In kana buƙatar yaji da zaka ci naman da shi zaka iya saya a wannan shago. Akwai yaji wanda ka sani yaji, akwai kuma yajin kuli wanda duka a wannan shago na Bala Special Suya idan har ka je zaka same su cikin kwanciyar hankali ka kuma saya. Ka lalube su akan 08028403668. Akwai kuma lambar su na 08033506090. Akwai kuma 07034321401. Ka dangana wannan shago da ke lamba 7 Aliyu Turaki Road, anguwar Sarki a Kaduna domin ganin cewar ba a barka a baya ba. Ko gari ka shigo Kaduna kawai ka tambaya ina ne layin Aliyu Turaki Road, ka dangana a unguwar Sarki, ka je ka ce a baka nama a shagon Bala Special Suya. Insha Allahu har ni sai ka kira ni ka ce mu zo mu ci tare saboda inganci da kuma tasiri tare da daɗin wannan nama a shagon Bala Special Suya.
Mu tsallake bayanai daga shagon Bala Special Suya a daidai wannan lokaci mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United tun da mun leka Manchester City. Yayin da a sansanin ƙungiyar ta Manchester United tuni ta tabbatar da cewa ta kammala sallamar da ɗan wasan Hannibal Mejbri ya dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Burnley. Hannibal Mejbri dai kamar da ka sani United ta kulle yarjejeniyar cefanar da shi akan kuɗi fam miliyan 10, kuma tuni Burnley ta biya wannan kuɗi yayin da ta mallaki wannan ɗan wasa kamar da bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci. United ma dai ɗan wasa Manuel Ugarte, ɗan wasan tsaki da take yunkurin kammala ɗauka, tuni ya dangana birnin Manchester tun a sanyin safiyar ranar Talatan nan. Ko ranar Laraba kai, dan kasan tun Talata suka kulle yarjejeniya, amma bai samu nasarar isa birnin Manchester ba sai tsakiyar dare na ranar Talata, wanda ya kasance kamar safiyar ranar Laraba kenan. To tun a wannan lokaci aka bayyana cewa ya riga ya shiga yin gwajin lafiya a cikin sansanin ƙungiyar, ya ma kammala gwajin lafiya a halin yanzu. City ko in ce United da ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG sun kammala yin musanyen takardu a daidai wannan gabar dangane da wannan dan wasa domin ganin cewar ya kammala sauyin shiga zuwa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. United din da an bayyana cewar watakila daga ɗaukan Manuel Ugarte ta gama cefane a wannan kasuwa, saboda United ta kwana biyu tana yunkurin cefano wannan dan wasa, duk da cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG ta buƙaci kuɗaɗe masu kauri a wato maganan wato ɗaukan wannan dan wasa kenan, amma sun riga sun shawo kan lamarin kamar yadda bayanai suka tabbatar. Shi yasa Ugarte yanzu ya zama kusan mallakin ƙungiyar ta Manchester United. Abinda muke dako kawai shine sanarwa a hukumance daga bakin Manchester United na cewar ta kammala ɗaukan Manuel Ugarte daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG, wanda PSG ta ji daɗin wannan bayani ƙwarai da gaske saboda ta maida da yawa daga cikin gudun da ta kashe don ɗaukan wannan ɗan wasa a shekarar da ta gabata. Mu ajiye Manuel Ugarte a gefe a halin yanzu, tunda na ga a sansanin ƙungiyar ta Manchester United a shafin WhatsApp su ɗan gwamma suna nan suna ta biki ana murna Ugarte ya fito, kowa ya fito. Manya ma na gara kira na ni na je wani shawar holiya na nema kawai da na ga kira suka bi Umar ana ta bayani. Shugaban buga bayan Manchester United ba IB ne ke cewa wai a ci gaba da bayanai kawai ayi awa guda ana kai awa guda. Ban san ko da ke ban sani ba, muna iya yin awa guda huɗu ma fa awa Allah ne ka san lamarin abubuwan sai a hankali, abin da Allah ya shi zai faru kawai shi yake faruwa a daidai wannan lokaci. Amma a cikin sansanin ƙungiyar ta Manchester United akwai sauran rikici ƙwarai da gaske, musamman kan lamarin da ya shafi Raheem Sterling, lamarin da ya shafi dan wasa wato Jadon Sancho a halin yanzu. Saboda United an bayyana cewa kusan ta yi wani dabara ne, ka gane? Ai mun sani cewar Chelsea tana cikin lissafin wannan dan wasa tare da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Juventus.
United ta yi amfani da Chelsea ne, ka gane cewa su ma fa yanzu sun shigo cikin matakin sun fahimci abin, kuma su ma sun zo matakin da zamani ke buƙatar kowace ƙungiya ta zo, saboda idan ba kai haka ba a radin Allah kai zaka kwanci kawai shine sai ka iya dabara. To abin da United ta yi kenan a wannan matakin, dabara suka yi. Sun gaya wa Chelsea cewar sai sun dage, sun gaya wa Juventus cewa sai sun dage. Da suka ga Juventus sun tsaya suna wasa ne, sai suka ce to shikenan, Chelsea zo a tattauna da su. Juventus kuma saboda sun sallamar da Federico Chiesa, shi yasa suka riƙe wuta suka dage sosai, saboda suna buƙatar ɗaukan ɗan wasan ne ƙwarai da gaske. Sai suka inganta kuɗaɗe kusan fan miliyan 7 za su biya akan ɗaukan Sancho na matsayin aro na kakan wasa guda ɗaya tak. Abin da suka musu kenan. Sai Juventus din suka inganta kuɗin su kuma suka inganta tayin su, wanda hakan ya nuna a cewar su rahotanni har ma an kulle yarjejeniya tsakanin Juventus din da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United kan Jadon Sancho. Abin da ya rage kawai shine su fitar da hanyoyin da za a bi domin ganin cewar Sancho ya kammala sau sheka zuwa ƙungiyar ta Juventus kafin kammala wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. Chelsea ta riƙe wuta ita ma, amma abin da yake katasgaro kan lamarin shine dama kuɗaɗen albashi da ɗan wasan yake ɗauka a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Saboda tafiyarsa Juventus ɗin, wasu rahotanni sun ce United ita ma sai ta biya wani kashi na kuɗin da wato Juventus ɗin za ta dinga biyan sa a matsayin kuɗaɗen albashi, kamar yadda bayanai suka tabbatar. To, rahotannin da sun ƙara jaddada cewa United tana tattaunawa akan yarjejeniya na daban na ɗaukar Raheem Sterling, kuma tana tattauna akan yarjejeniya na daban na cefanar da Jadon Sancho wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Chelsea a daidai wannan lokaci. Chelsea an bayyana cewa ƙungiya ne wanda ɗan wasa Jadon Sancho zai so danganawa, amma matsalar shine United ne a halin yanzu kuɗaɗen da take buƙata tare da kuɗin albashin Sancho shine abin da yake ka damuwa dangane da wannan lamari, wanda hakan yasa hankalin Sancho da United din duka karkata kan Juventus, wanda kamar ita ne ƙungiyar da suka samu matsaya tsakaninsu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United kan wannan dan wasa. Tun da rahotanni ma sun bayyana cewa United ba ta da wani shiri a wannan kasuwa na ganin ta ma maye gurbin Jadon Sancho a halin yanzu, saboda tana ganin tana da isassun 'yan wasa wanda za su taka mata rawar da ake buƙata. Har shi ma Ben Chilwell, an bayyana cewa United tana tattaunawa ne akan mataki na daban domin ɗaukan Ben Chilwell a wannan kasuwa kafin kulle kasuwar ta musanyar 'yan wasa. Shi ma kuma abin da yake ka damuwa kan lamarinsa shine kuɗaɗen albashi da ɗan wasa yake buƙata yake kuma ɗauka a cikin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Ka gane cewa jerin ƙungiyoyin guda biyu ba su ma san me suke ba kenan. Kowa ya ɗauki kuɗaɗe, ko da ke iyalin Glazer ne suka ba da contract da Sancho ke kai, wannan ban ga laifinsu ba, saboda su dama ba san kuɗi ba ƙwallo. Kasuwanci kawai suka sani, in sun gane rigunan su za su kawo kuɗi shikenan. Za a bashi kuɗin albashi da yawa saboda shi ma yana kawo kuɗi. Haka Chelsea ma suke, ko da ke shi fa Chilwell ai Abramovich ne siyo shi idan ba na manta ba. To amma shi ma Chilwell ba amfanin sayan sa ne da Annabi. Kana da Luke Shaw yanzu yana ɗakin jinya, kana da Tyrell Malacia yana ɗakin jinya. A radu idan Chilwell ya zo shi ma kawai zai ƙara yawan mutane da kake da shi ne, musamman lamba 3 a ɗakin jinya shi kenan. Amma babu amfanin sayan Chilwell ko na minti guda a cikinsa, ka bar Dalo kawai ya ci gaba da buƙata. Dalo yana bala'i ba shi ma ana rina shi ne, amma in ka kalli ƙwallon da ya saro wa Amad Diallo a karawa da Brighton ne gagar sha, zaka ce karma a sai lamba 3. To su aje maganar lamba 3, rahotanni ma sun ce ana ƙoƙarin a amfani da United ne yanzu haka kan maganar shi Ben Chilwell ɗin karan kansa da kuma Raheem Sterling, wanda an bayyana cewa United ɗin ko na minti guda ba ta cikin lissafin ɗaukan waɗannan jerin 'yan wasa a halin yanzu. Daga zaran ta kammala Ugarte shi kenan ta gama cefane a wannan kasuwa gabaki ɗaya. Ba ta da shirin ɗaukan wani ɗan wasa kuma ta riga ta kammala kenan baki ɗaya. Ana ƙoƙarin amfani da ita ne kan Raheem Sterling, ana ƙoƙarin amfani da ita kan Ben Chilwell tare da Ivan Toney, wanda ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea take yunƙurin ɗauka a halin yanzu a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. To mu dangana Chelsea mana tun da mun ɗanɗana mun ji bayanai da suke fitowa daga cikin sassanin ƙungiyar ta Chelsea a halin yanzu. Tana shirin tunkarin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Servette da misalin ƙarfe 7:30 agogon Najeriya, Niger kamar da ƙasar Chad, wanda tuni mai horar zaita wato Enzo Maresca ya jaddada cewar ɗan wasa Pedro Neto tare da Malo Gusto ba za su murza wannan wasa ba, saboda ya yi yunkuri ne na ganin ya kare su daga samun rauni, shi yasa ya ajiye su a gida ba su dangana wannan ƙasa domin murza wannan wasa ba ƙwarai da gaske. Reece James tare da Romeo Lavia mai horaswan yana sa ran cewar a kakan kwance bayan hutun wasannin ƙasashe ɗan wasan za su dawo su kuma hau murza leda ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea a wannan kakar, kamar da bayanai suka tabbata. Romeo Lavia da rauni da shi da Ben Chilwell yadda ka san wallahi kud da kud suke malam, yadda ka san yan biyu aka suke suna nan tare ko da yaushe. Kai mu ajiye wannan bayani dangane da maganar raunukan yan wasa a cikin sansanin Chelsea, mu dubi sarƙaƙiya tare da kwan gaba kwan baya da ake kan lamarin Victor Osimhen a cikin sansanin ƙungiyar ta Chelsea.
Dan wasa Victor Osimhen ɗan wasa ne wanda da Chelsea take zaurci ƙwarai da gaske, kuma Chelsea ta ci gaba da tattaunawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Napoli tare da shi karan kansa ɗan wasan dangane da sauya sheka zuwa ƙungiyar ta Chelsea. Amma fa ƙasar Saudi Arabia, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Al Ahly ta riƙe wuta ita ma ƙwarai da gaske a wannan mataki dangane da ɗaukan ɗan wasa Victor Osimhen a wannan kasuwa ta musanyen ɗan wasa. Dan an bayyana cewar Al Ahly ta ma shirya jami'an da sun dangana birnin Naples da ƙasar Italiya domin tattaunawa kan ɗan wasa Victor Osimhen a wannan kasuwa ta musanyar ɗan wasa, kuma su ɗauko shi ya zama mallakin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Al Ahly a wannan kasuwa. Sun riga sun masa tayin kontragi na shekaru 4 tare da sanya yarjejeniyar cewa a duk shekara zai samu euro miliyan 30 zuwa euro miliyan 40 a can ƙasar Saudi Arabia idan ya amince da wannan tayin kontragi. Amma bayanan sun nuna cewa sai dai idan Osimhen ya fahimci cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ba za ta iya ɗaukansa ba ne a wannan kasuwa kafin ya amince da wannan tayi na ƙungiyar ta Al Ahly ya dangana ƙasar Saudi Arabia ya hau murzalida. Sai ya ga babu wani mafita, sai ya gane cewa babu sarki sai Allah kafin ya yarda ya tafi wannan ƙungiya ta Al Ahly, saboda yana ganin akwai sauran lokaci da yake da shi a nahiyar Turai da ya kamata ya zauna ci gaba da murzalida. To ya je Chelsea mana, ya je Chelsea mana, ai suna buga Conference League, ya je kawai su buga, in sun samu tikiti fa kenan, in kuma Savet ta zo ta musu tsiya shi kenan. Amma ni ne shi Chelsea zani in dai har na hangon wannan hangen, kawai rage albashinsa zai fa kaɗan, ba wani da yawa ba ne. Kuma dama yanzu haka ma da muke magana da kai, ka san Osimhen yana da kuɗi ai, Osimhen da kuɗin sa, to shine dai. Amma bari mu zuba ido mu ga yadda lamarin zai kasance, musamman a halin yanzu da kasuwar ta zo ƙarshe ƙwarai da gaske dangane da Victor Osimhen da ƙungiyar ta Chelsea, wanda bayanai sun tabbatar da cewa ƙungiyar ta Chelsea a halin yanzu tana kallon Thomas Araujo na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Benfica a yunkurin da take a wannan kasuwa na ganin ta karo sabon ɗan wasan baya guda ɗaya kafin ɗinke wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. Mu makale a birnin London, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Arsenal ta kulle yarjejeniya tare da Southampton kan ɗan wasa mai tsaron raganta wato Aaron Ramsdale. Aaron Ramsdale dai an bayyana cewar ƙungiyar ta kulle yarjejeniyar cefanar da shi ne akan fam miliyan 18, wanda zai ƙara zuwa fam miliyan 25 a 'yan shekaru kaɗan masu zuwa. Wanda fa tabbas idan har ɗan wasan ya taka rawa kuma cimma wannan yarjejeniya da suka kulla, shikenan zai zama mallakin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Southampton akan kontragin dindindin akan kuɗi euro wato fam miliyan 25 bayan yarjejeniyar farko na fam miliyan 18. Ana sa ran cewar dai wannan mai tsaron raga Aaron Ramsdale ɗan asalin ƙasar Ingila zai dangana domin yin gwajin lafiyarsa a cikin sansanin ƙungiyar ta Southampton a ranar Alhamis ɗin nan domin kammala sauya sheka zuwa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Southampton ɗin kamar da bayanai suka tabbatar. A daidai lokacin da ita kuma Arsenal hankalin ta ya karkata ga baki ɗaya yanda take sa ran cewar za ta kammala cefano Joan Garcia mai tsaron ragar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Espanyol ƙasa da awanni 24 kafin kulle wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. Mu tsallake waɗannan bayanai a daidai wannan lokaci, amma mu makale a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ɗin, bayani dai har yanzu kan ƙungiyar da kuma kasuwar musanyar 'yan wasa, yunƙurinta na inganta tawaga ƙwarai da gaske. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal cefano ɗan wasa Mikel Merino da ta yi. An bayyana cewa Arsenal ta shafe sama da, ko in ce Mikel Arteta ya shafe sama da shekaru 4 zuwa 5 6 yana bibiyan ɗan wasan tsakiyar su sabo wato Mikel Merino da a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Sociedad. Saboda ka san Arteta ɗan asalin ƙasar Spaniya ne, kuma Real Sociedad tana yankin birnin da yake ne shi ma. Kusan a gari ɗaya Real Sociedad take, kuma kusan garin Mikel Arteta kenan shi ma inda yake zama a ƙasar Spaniya. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal tun lokacin da ta sallamar da Granit Xhaka take son maye gurbin Granit Xhaka da wannan ɗan wasa. Saboda tana ganin cewar ɗan wasa ne wanda zai bata kusan irin abin da Granit Xhaka yake bata a cikin tawagarta kamar da bayanai suka tabbatar. Ɗan wasan tun a shekara ta 2023 ya bayyana ƙarar a fili cewar yana son barin ƙungiyar ta Real Sociedad ya dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Amma kuma har makon da ya gabata ƙungiyar ta Real Sociedad tana ta tuntuɓar wannan ɗan wasa na cewar ya sabunta kontraginsa kada ya bar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Sociedad. Atletico Madrid ta yi yunƙurin ɗaukarsa a wannan kasuwa, amma duk da haka ya ce shi fa idan ba Arsenal ba sai rijiya. A bar shi kawai ya je Arsenal shine damuwansa, dan ya riga ya ba da ba'asi wa mai horaswa Mikel Arteta cewar ƙwarai da gaske abin da yake so guda ɗaya shine kawai ya murza leda tare da ƙungiyar ta Arsenal a wannan kakan wasa da muke ciki kamar da bayanai suka tabbatar. Arsenal tun a watan Yuli ta tuntuɓi ɗan wasan tare da ƙungiyarsa, amma ta yin ta na farko bai shiga hannun ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Sociedad ba sai a watan Agusta, wanda a wannan lokaci ne ta samu tabbacin cewa za ta sallamar da wani ɗan wasa a cikin togar, saboda Mikel Merino ya amfani da wannan gurbi da ɗan wasan zai fita ya bari a cikin togar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal.
Duk da cewar ɗan wasan ya shiga shekarar ƙarshe ta kontraginsa a cikin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Sociedad. Abin da zai baka mamaki shine a cikin sansanin ƙungiyar ta Arsenal bayanai sun nuna cewa an tafka muhawara sosai, shi yasa abin ya ɗauki lokaci, an ja daga, an ja daga, an fafata kafin aka amince domin Mikel Merino mai shekaru 28 ya dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Saboda mahukunta sun yi nazarin cewa idan ka dubi tawagar zaka ga akwai Thomas Partey mai shekara 31, akwai Jorginho mai shekara 32, gashi karan kansa Mikel Merino mai shekara 28 wanda suna ganin bai ma kamata a ci sun saye shi ba musamman saboda shekarunsa, kuma ma idan ya zo shin wani rawa ne zai taka wanda Martin Odegaard baya iya bada irin wannan rawa da shi dan wasan yake takawa. A nan ina da alaman tambaya, amma ba dangane da maganar cefano shi saboda shekarunsa ba ne, a dangane da maganar gudumawar da ɗan wasan zai bayar wanda ɗan wasa Martin Odegaard yana bada irin ta. Kusan abu ɗaya suke buga, amma bambancin shi ne akwai wani gudu na mintin ƙarshe da yake ɗan wasa yake shiga akwatin yadi 18, kuma idan ya shiga wannan akwati yana da tsayi, in har zaka iya samun sa da ƙwallo zai dasa maka wannan ƙwallo ƙwarai da gaske a raga. Ka ƙara shi tare da idan an samu bugun kusurwa ko bugun tazara da Gabriel Magalhaes da kuma ɗan wasa William Saliba a cikin togar ƙungiyar ta Arsenal. Arsenal kamar da muka kwana biyu muna faɗa a kakan wasan da ta gabata kawai ta zira ƙwallaye 22 daga bugun wato kusurwa da bugun tazara. A waɗannan 22 shahir daga cikinsu daga bugun kusurwa ne, wato bugun kwana kenan. Idan ka dubi lissafin yadda yake a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Ƙara Merino wannan zai ƙara yawan ƙwallayen ne ƙwarai da gaske, kuma zai ba da dama wa 'yan wasan gefe da gefe musamman Bukayo Saka, wanda a wannan kakar kamar da alama ya da wani yunkuri ne na ganin ya ba da tallafi an zira ƙwallaye wanda zai dinga saro su ana dasa su daka. Ƙara Mikel Merino a cikin togar irin wannan lissafi yana da matuƙar amfani ƙwarai da gaske. Bangaren shekaru ko su karan kansa mahukunta sun amince cewa a kakan wasa wato kasuwar musanya 'yan wasa na gaba ba wannan ba, kontragin ɗan wasa Jorginho zai ƙare a cikin sansanin Arsenal. Shi ma karan kansa Thomas Partey idan ba a ƙara masa kontragi ba shikenan magana ya riga da ya ƙare. To wannan zai ba su dama na su raba gari da ɗaya daga cikin waɗannan 'yan wasa kuma su yi amfani da matasan 'yan wasansu da suke tasowa musamman Ethan Nwaneri, ko kuma su dangana kasuwar musanya 'yan wasa su cefano 'yan wasa masu ƙananan shekaru wanda za su shiga cikin togar ƙungiyar ta Arsenal kai tsaye. Ka ji bayani dangane da Mikel Merino ƙwarai da gaske a daidai wannan lokaci, wanda fa tabbas na san na warware bayani dangane da Mikel Merino na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal idan ka duba lissafin yadda yake. Shugaban magoya baya na san ya kasa kunne barista da shi da sarkin yakinsa da suka biri direban tirela Nuruddin mutanen jihar Taraba Mudassir Bukta Isa mai faci duka na san sun dasa kunne suna sauraron bayani dangane da Mikel Merino a daidai wannan lokaci. Kai mu aje Arsenal da Mikel Merino ya isa haka, mu tafi mu bar su ƙwarai da gaske a wannan mataki mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Barcelona a wannan kasuwa ma tana nan har yanzu tana yunƙurin yin cefane. Amma ƙalubalenta na farko a wannan kakar wasan shine mummunan rauni da ɗan wasa Marc Bernal na ƙungiyar ta Barcelona ya samu wanda zai ajiye shi a fagen jinya na tsawon lokaci ƙwarai da gaske. Ɗan wasan an bayyana cewa zai jinya na ma watanni 10 zuwa 12, rauninsa shi kan ma sak iri ɗaya ne da irin raunin da ɗan wasa Gavi yake fama da shi a halin yanzu. Na tausaya masa, wallahi na tausaya masa, a ce kakarka ta yanke saƙa, kakan wasan da ka samu gagarumin dama kake taka rawa ana jinjina maka, ka samu irin wannan mummunan raunin, gaskiya dole ka tausaya Marc Bernal. Marc Bernal abin tausayi ne ƙwarai da gaske a halin yanzu saboda irin wannan mummunan rauni da ya samu a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Amma za mu zuba ido kan lamarin magan da zai kasance duk da raunin da ya samu. Ka san shi fa contractin sa ba contractin tawagar farko ba ne dama. Yana amfani da contractin karamar ƙungiya ne. To kaga wannan bai ba da dama wa Barcelona ta yi amfani da gurbin albashinsa ba ko na minti guda. Amma za a amfani da shi da wani kaso ɗan kaɗan za a amfani da shi na ƙaramar ƙungiyar ta Barcelona saboda da ƙaramar ƙungiya ce. Don haka wannan dai ya bar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona da aiki na cewar ba ta isa ta yi cefane a wannan kasuwa da kuma yi amfani da gurbin albashinsa gabaki ɗaya ba. Amma duk da haka ƙungiyar an bayyana cewar a halin yanzu hankalin ta karkata kan ɗan wasa Stephen Bajcetic na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool. Ka san Bajcetic ɗin nan tun karawar Real Madrid da Liverpool wanda Madrid ta sha Liverpool 5 ne ko nawa ne a Anfield ɗin nan. Tun ranar shi kan ƙarshen sa kenan. Har yau ba mu ƙara ganin sa ba. Ya je ya samu rauni shi kenan shi ma tacan tacan ya tafi da tafiyar sa. Gabaki ɗaya na ga maka. To Stephen Bajcetic shine ɗan wasan da aka bayyana cewa Barcelona ta yi tayi wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool euro miliyan 4 kuma bata yi tayin bata saka da yunkurin sayan sa akan contracting dindindin a kakan wasa mai zuwa ba. Bayanai sun tabbatar da cewa Thiago Alcantara wato Tsohon ɗan wasan ƙungiyar ta Liverpool da Barcelona, shine ke ƙoƙarin tallafa ƙungiyar ta wato Barcelona ta ɗauki wannan ɗan wasa daga Liverpool. Na ga wani na tambaya na wai ina Thiago Alcantara a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona a halin yanzu. Thiago Alcantara ya bar Barcelona a dama contract sa na ɗan kankanin lokaci ne aka kashe aiki da ƙungiyar shi kenan, kuma yanzu ya adabu da ita, ya koma gida kwanta yana ci gaba da huta, musamman bayan jingine takalmansa na taka leda. A daidai lokacin da Barcelona take yunkurin cefano sabon ɗan wasan tsakiya, bayanai sun tabbatar da cewa shi ma Frenkie de Jong ɗan wasa ne wanda ake sa ran cewa zai da fagen daga a karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Girona, wato 14 zuwa 15 ga watan Satumba, bayan hutun wasannin ƙasashe kenan. Gwandare da a gaskiya, saboda tun wasan hamayya na El Clasico fa kakan da ta gabata, tun wannan lokacin sai zai dawo. Saboda Allah, wannan in ba bola ba menene ma amfanin sa da Allah da Annabi? Kuma gashi dan taurin kai ya tafi ma ya bar ƙungiyar yaki. Kai a cikin sansanin ƙungiyar ta Barcelona a halin yanzu kaga raunukan yan wasa kuwa, Marc Bernal ya bi sahun Ansu Fati, Andreas Christensen, wato Eric Garcia, Gavi da kuma Ronald Araujo duka da suke jinya a halin yanzu a cikin sansanin ƙungiyar ta Barcelona. Ina fi tausaya Marc Bernal nan, Gavi ma murmuri. Gavi kuma idan kai la'akari da ciwon ma ya daɗe na taka wasa, yana gamsar da magoya baya da mahukunta, kowa ya san cewar dan wasa ne shi mai nagarta, amma wannan dududu wasa nawa buga za a iya manta kafin ya dawo, sai dai a ce ai ya iya ƙwallo amma wasa biyu kawai buga. Irin su Gavi da sun buga kusan wasa 100 da Allah. Allah dai kyauta kawai shine abin da za mu ci kan lamarin wannan dan wasa wato Marc Bernal, sabon dan wasan ƙungiyar ta Barcelona wanda ya shiga sansanin jinya a halin yanzu. Hukumar gasar La Liga ta ƙasar Spaniya an bayyana cewa yanzu tana kaffa kaffa da lamarin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Tana bin su sau da kafa, tana bincikawa ta gani wai menene abin da suke. Saboda bayanai sun nuna cewa ƙungiyar tana shirin ba da wani bayani na ganin cewa ta kulle rijijina tare da wani kamfani da zai ci gaba da buga mata riga a daidai wannan lokaci. To wannan shine dalilin da yasa yanzu ake bibiyar lamarin Barcelona saboda a tantance gaskiya, dan an bayyana za su mika bayani a hukumance nan ba da jima ba na cewar wannan yarjejeniya ta kammala, duk wani abu ya kammala, kuma za su yi amfani da wannan gurbi a cikin sansanin su, musamman idan aka zo ga maganar kuɗaɗen albashi da yin rajistan 'yan wasa. Ita kuma Athletic Club ita ta faro wannan tashin hankalin baki ɗaya. Tun ranar da shugaban Barcelona Joan Laporta ya fita ya ga duniya cewar ƙungiyar tana da damar da za ta iya cefano Nico Williams, tana da kuɗi, shikenan sai ya kira tashin hankali kawai, kira ruwa. Su ne suke ta bin diddigin suna tono abin da ba a saka su ba. Wallahi na ga maka haka rahotanni suka ce. To a ga dai lissafi ya kai labari ya kai Monday, kamar yadda ake faɗa, kamar yadda gayu suke faɗa, wai labari ya kai Monday. Gaskiya labari ya kai Monday a cikin sansanin Barcelona na ga maka, amma za mu ci gaba da bibiyar lamarin mu ga yadda zai kasance nan da 'yan kwanaki masu zuwa, duba da cewa an zo ƙarshen wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. A sansanin Liverpool yarjejeniya ta kammala na ɗaukan ɗan wasa Federico Chiesa daga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Juventus. Chiesa yanzu haka yana birnin Merseyside yana gwajin lafiya na gaya maka. Kuɗi fan miliyan 10 kacal Liverpool za ta biya domin ɗaukan wannan ɗan wasa. Sosai ma ku ba ma wani dogon jawabi ba ne, yarji komai ya kammala, kawai ya kammala gwajin lafiyarsa ne sai mu samu bayani a hukumance daga bakin ƙungiyar ta Liverpool kan ɗan wasa Federico Chiesa na ƙungiyar a daidai wannan lokaci. Chiesa dai a ƙarshe ya gudu ya bar Juventus. Allah ya sa Arne Slot ya fito da iyakar iyan wannan ɗan wasan ko shine addana. Na ga maka su kansu Juventus sai sun yi nadamar sallamar da wannan ɗan wasan. Amma damuwa na shine akwai Luis Diaz, akwai Cody Gakpo, akwai Diogo Jota a wani mataki wanda duka suna iya buga wannan gurbi, har Darwin Nunez duk suna iya buga. Yawa sai dai ban sani ba ko gurbin Salah za a tura shi. Salah kuma ka san shi ba iya gasa da kowa. Ba zai taɓa yi maka gasa da kowa ba saboda shi dama ya iya ne kawai. Sai dai ka san ka buga masa mataimaki kawai. Ya zama da cewar kai ne mataimakinsa, duk lokacin da ake buƙatar mataimakin zai shiga ya ba da guduma sai a saka ka. Amma Salah ka san ko wasa 200 bai ci ƙwallo ba, a wasa na 201 na iya ci. Wanda ma ba zai kai ba sani. Ko wasa nawa yana shiga ka san cewar komai na iya faruwa dan mai ne. Tsakani da Allah Muhammadu tun da ya askin nan shikenan ya addabi duniya, ya zama da cewa kawai sai a hankali lamarin. Amma bari mu zuba ido kan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool wanda dan wasanta Darwin Nunez dan wasa ne wanda tabbas an ci taron sa fan 20,000 tare da dakatar da shi daga murza wasanni 5 a yankin kudancin Amurka saboda wannan tashin hankalin da suka yi a gasar cin kofin Copa America. Aka yi ta ba hamata iska ana ga maka. To dangane da wannan ya karɓi sakamakon haka. Sakamakon abin da yi ne karɓa kamar da bayanai suka tabbatar. A PSG idan muka karkare wannan tattaunawa, bayanai sun tabbatar da cewar ƙungiyar ita kuma wai tana shirin ɗaukan 'yan wasa guda biyu ne kafin kulle wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. 'Yan wasa biyu ba a cikin awa nawa? 28, 44, to Ko 48 ne ka 24, 48. To a cikin waɗannan awannin suke so su ɗauki 'yan wasa biyu a wannan kasuwa, tunda mun san dama suna bibiyan Thomas Araujo na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Benfica, kamar da bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci. Amma fa ba za su ɗauki ɗan wasan tsakiya ko ɗan wasan gaba ba, sun riga sun kulle wannan gaba ki ɗaya. Osimhen ɗinmu na Najeriya ne za ku ce ba za ku ɗauka ba, shi kenan, amma ba damuwa. Kowa rabon sa yake ci ai, inda Allah ya rubuta za ka je ka sha ruwa, dole ka je ka sha. A daidai wannan lokaci daga ƙarshen wannan tattauna, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar siyan bayanai akwai na kake faɗin duniya. A koda yaushe muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai anjima.